Kamfanin Apple masu ƙera wayar iPhone na dab da gazawa su bi sahun Nokia da BlackBerry saboda kasa shiga gasar samar da ingantacciyar fasahar AI kamar yadda takwarorinta suke yi. Zan bayyana muku yadda hakan zai kasance ɗaya bayan ɗaya. Idan kuka tuna a baya, manhajin Voice Assistant na Siri na ɗaya daga cikin fasahar AI da aka fara sani. To amma tun daga samar da shi, kamfanin na Apple ya gaza inganta wannan basira kamar yadda kamfanin Google suka yi da Gemini ko yadda OpenAI suke yi da ChatGPT. Kamfanin Apple ya fuskanci ƙalubale a yayin da ya samu sakamakon F9 a gwajin da Deepwater Asset Management suka yi, a yayin da kuma takwaransa na ChatGPT ya samu sakamakon A. Masu amfani da fasahar Siri sun shaida cewa tana da raunin samar da ingantaccen bayani mai cike da basira ko isasshen nazari, kamar yadda su Gemini ko ChatGPT suke yi. A ƙarshe, gaza samun shiga gasar samar da ingantaccen AI zai matuƙar durƙusar da kamfanin Apple, ganin cewa dukkan kamfanonin samar da waya suna matuƙar shigar da wannan basira a wayoyinsu. Waya mai ɗauke da ingantacciyar basirar AI ita ce abar saya nan gaba.